ناظري والتابع بنظرته تأتي لنا بالسفر. الحمد لله يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda Halifa Muhammadu Musa bayan umarni ba na so a ce zuwa ne saurara da duka izini na da wata mamaki a zauna sai an ce wani abu, kuma ga shi ba wani abu aka sani ba, sai dai tun da umarni ne. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya kaddara mu muna daga cikin halittarsa kuma mutane wanda ya girmama ɗan adam, wala kada karramna bani adam, kuma ya girmama mu ya ba mu manzon Allah, ya sanya mu daga cikin masoya sabon manzon Allah da alayensa, ya sanya mu daga cikin mabiya waliyan Allah wanda suka sada mu zuwa ga kullum istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wajen gabatarwa MC Sheikh Malam Muhammadu Nasir, an je wata makala ɗazu cewar a faɗi sanda aka fara wannan zama. An tattauna, an tattauna, ballantana mu da muka zo daga baya-baya. Amma a iya hasashe na ni dai a ɗan ƙaramin ƙiyasi, shi izinin maulidi da Shehu Man Tijjani ya nema a gurin Shehu Ibrahim. Sun Shehu Ibrahim suna da sarki Alhaji ne a 1936, aikin hajjinsa na farko. Kuma sarki Alhaji ya nemi ya zo wannan ƙasa ta mu Najeriya, ya zo Kano. Wannan dai a taƙaice za mu ɗan taƙaice. Bayan ya koma ƙasarsa Senegal, yaƙin duniya ya kaure a duniya a wannan lokaci. Shehu bai samu dawowa ba ko bai samu zuwa Najeriya ba sai a 1946, shekaru 10 sannan Shehu Islami ya tattaki ya zo Najeriya ta ɓangaren ƙasar Gambia, a jirgin sojoji ma ya zo, ya sauka a Lagos, sannan ya zo nan Kano a mota a 1946. Idan muka ɗauki 1946, bayan Shehu ya zo ya sauka a gidan sarki, ba ma a san ya zo ba sai wasu kaɗan daga cikin malamai kamar Shehu Man Sani Kafanga, ce shi ya fara gamuwa da Shehu a cikin waɗannan shayanai namu. To irin su Shehu Man Tijani. To bayan ya koma, bayan rasuwar a Shehu Malam Abubakar Mijin Yawa da sati, su Shehu Man Tijani suka yi himma za su je su ziyarci Shehu radiyallahu ta'ala. Kaga mu ɗauka ala ayi halin wannan zama dai, don ma dai yadda aka yi bayan Shehu Man Tijani ya sami izini, wannan zaman da ake a nan ba zai wuce wannan shekaru daga 1946 zuwa 50 ba. Kaga ka ɗauka kenan akwai wajen shekara 75 alal aƙalli. Yauwa, kaga 75 alal aƙalli in ka ɗauka wannan zama na wannan gurin da ake yi na wannan zawiya ta Shehu Malam Inuwa bin Abubakar Al-Budawi, alal aƙalli za a sami shekaru 75 ana yi. Domin Shehu Tijjani bin Usman, idan muka duba kaga shi kansa yau shekararsa 53 da wafati. Tunda ya rasu a 1970, 25 ga Disamba, da saura wata 3 ya cika shekara 53 Shehu Man Tijjani da rasuwa. Saboda da ya cika shekara 50, an yi tarihai da yawa, kalifofi sun tura 'yan jaridu sun yi hira da ni a kansa. Shehu Tijjani bin Usman, duk da dai ba sanin sa ne ba, kun da ya girma kaka ne, amma an ɗora hira tana nan YouTube channel. In ka duba waye Shehu Man Tijjani, in kai sacin a YouTube channel wane ne Shehu Man Tijjani, za ka ga hira da muka gabatar wajen awa guda akan abin da ɗan muka ji an faɗa. Saboda haka dai ala halin muna sanarwa da kanmu, muna tuna wa kanmu, wannan zawiya ta Shehu Malam Inuwa tana daga cikin asabiqul al-awwaluna abusa wannan maulidi da ake yin sa na modernizing ɗin sa da aka yi. Dama ana yin maulidi a nan Kano, ana kira abin shakuta, a ƙasar Doka ko haɗe da kogunar ana karanta sallar gani. A irin Maiduguri kamar Borno kenan ana kiran wannan sallar shakuta, ana kiran ta gudu kura. Masu gudu kura babbar tabarma kenan da yaran Kano a shimfiɗa tabarma a girmama manzon Allah. Saboda haka Allah ya jaddada shi ma da zuwa rahama.
Kuma Allah ya albarkaci wanda jari'a tasa gaba ɗaya da ma jari'a ɗan Affan ɗin gaba ɗaya. Wannan makaranta ta Maulidi sabda ɗinta guda ɗaya ne abin da take koyarwa, ƙaunar manzon Allah. Mahabbatuhu qutul qulubi wa rahatun min al-hammi wal ahzan. Sai Ibrahim ya ce soyayyar manzon Allah wato ita ce abincin ruhi, ita ce kwanciyar hankali. A gurin makarantar Maulidi ne za ka ji an ɗauko ma tarihin manzon Allah tun daga magana kuntu kan zallan warau. Daga an biyo da cikin annabawa da mataye tsarkaka sadawar fil adwari fi kulli haikalin wa ta badalin nasi farman muqaddasa. Haka ne ya yi intikali tun daga annabi Adam ya zuwa annabi Shisu, zuwa annabi Idris, zuwa annabi Ibrahim, zuwa dai sauran annabawa kamar yadda Abbas sun Abu Talib iya bi manzon Allah yake so ina so in yabe ka, ya ce ka yabe ni Allah kada ya zama da hakoranka ko kada Allah ya sa ka yi kuskure. Haka ne addu'a manzon Allah ya akan Abbas dan Abdul Muttalib yake cewa min qabliha in tafir zalali wa fi mustawda'in haythu yuqsafu al-waraqu ثم هبت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق وطهرت تركب السفينة وقد الجمع نسرا وعلى والغرق ورتنا خليل مفخمة تجول فيها فلم تحترق تنقل من سالب ومن ينتهي شمال عبد الله ويزيد سالب ake cewa تنقل من سالب إلى رحم إذا مضى عالم فذا حتى توابع الماء من خندب أريا تاتا نلغو وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فلا في ذلك ضيائي وفي النور رسول الرشاد نقترب. اللهم إنا نسألك بجاه البادي والمدين لك أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأنت أجعلنا على سبيل الرشاد. يعني يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكل لم تفتح له أغلاق أيوم مخلوق سناك بعد ما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To kudodi a taƙaice tun daga haihuwar Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallama wannan tana karɓe shi irin wannan rana. Allah ya tattaro a sararin manzon Allah ya haɗe su a irin wannan rana da ya muke zama yau Litinin, yau 10 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah 1445 daidai da 25 ga watan Satumba, watan tara, miladiya 2023, saboda yanayin tarihi. To a ranar ku gaba ɗaya babu rana mai sirri irin wannan rana ta Litinin. Ana yi manzo Allah Litinin, an tsaga kirginsa yana ɗan shekara 4 Litinin, an tsaga yana ɗan shekara 20 Litinin, an tsaga yana ɗan shekara 40 Litinin, an tsaga yana ɗan shekara 50 da motsi Litinin. Bushe Ibrahim a cikin Nurin Basari wanda ya wake a kan lamarin motsin tasirin manzon Allah. Shi sa shi shauɗin ya ce salli alal isnaini rabbatu kulli isnaini wa sirruhu isnaini wa zaka sirrun asali. Salli alal isnaini, kai Allah kai salati ga ita kanta Litinin, Allah ya mata salati. Ni shi Ibrahim Allah ya wa Litinin salati. Salli alal isnaini rabbatu kulli isnaini, nuni ne na biyu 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 biyu. Hatta kogon garu saboda manzo Allah ya shiga sai da Allah ya ambaci biyu cikin ishara ta Alqur'ani. Ko ta tauriya kita sani isnain izo ma fi ghari zai kulli sahibi la ta zai inna Allah ma'ana. Sai ce salli alal isnaini rabbatu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa zaka sirru adali. Shi ko faɗi bin Sirin ta yi alam yawmi isnaini maulidi sani isnaini wa ba'ath sirrul kauni maqadami al mubashshir. Yau muna Litinin ranar manzon Allah, kaga abin ya zo a cikin asrar. A irin wannan makaranta ne muke jin maganar haihuwar da aka yi da hasken da aka gani a ɗaki. Safiya ya Abdul Muttalib ta zo ta ce haske ya cika ɗaki, ta ga wasu alamomi, ta so ta duba ta ga namiji aka samu ko mace, sai ta gan shi an yi musu kubulu, wato jayi kenan. Ta gan shi da yankakke cibiya, ta ga tambarin annabta, ta yi nufin ta wanke shi. Ita sai da Safiya ta ji ana cewa ya Safiya la ta tu'mi da saki bayan na ka kada karjana Tahiran maghfulan, wato mun fitar da shi tsarkakakke Muhammadu Nazifi kenan. Za mu ji maganar wanda suka shayar da shi bayan sai da Amina, manzo Allah ya sha nonon dama, da annabi bai istimali da nonon hagu ba, saboda za a je can inda za ka ji sai da Aisha ta faɗa hadisi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi, hadisin Bukhari da Muslim kenan. To tun yana wato ifil Bai yi mu'amala da ɓangaren nonon hagu ba, dama ya sha, kuma ya sha nonon ita sai da Baraka kuma ai mana wannan wanda ya gada a gurin mahaifinsa, wanda ita ta haifi ainihin wato Usama ɗan Zaidu, wanda shi Zaidu nan Annabi ya aura masa sai da Zainab, wanda Alƙur'ani ya yi magana فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا. Wanda Zaidu ya cinye jarabawa da shi ma maudu'i ne mai faɗin gaske, amma duk cinye jarabawa da ya a ce an aura masa wata mace ‘yar uwar manzan Allah, amma abin ya ƙi yiwuwa, kuma Allah ya ci daman matan nan ta manzan Allah ce. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu haqqu an takhshahu. To amma da ƙarshe manzan Allah ya aure ta kuma ta zama daga cikin ummahatul mu'minina. Da bayan auren ya rabu da Zaidu, manzan Allah ya ce da Zaidu, je kika gaya mata zan aure ta. Yace wallahi da na taho ji nake mahaifiyata ce kawai, ba matar da muka ba ta zama baba ta. Duk dama Allah ya ce annabiyu auladul mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Saboda haka Zaidu da ya cinye jarabawa gaba ɗaya, shi sa Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa min aljannati wan nas, babu sunan wani sahabi ƙarara dai, amma akwai ishara da wannan nuni, allazi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la wa la sawfa yarda. Kaga sayyidina Abubakar kenan. Wa yuqimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura, inna nakhafu yawman inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Irin sayyidina Ali kenan da makamanta. Amma dai suna ƙarara sai dan Harisa shi ya cinye a sashi a cikin Alƙur'ani. Kaman a mata ne, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa min al-jannati wan nas, babu suna wata mace sai ga Maryam a cikin Alƙur'ani, ba suna wata mace sai da Maryam. Amma akwai wajen wato wani a kan mu'mina ta dino a wannan sa'a da sauran makamantan wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ji irin yadda aka rene shi kamar Baraka, sannan da mataye da suka zo, ana karanta mu jiya kan cewa wa badal fi ra'ayi mu'jizatun laysa fiha an al-uyun khafa'u ko idza amaru li tubihi murdi'atun kunna ma fi yatima Allah ga lawo. Matan da suka zo su karma Allah ba, Halimatu Sadiya Allah ya zaba mai haƙuri za ta ja da mai haƙuri a cikin mutane. Halimatu ce ta ja da alamun nasi wa alamun khalqin lahi adalu khalqihi minan nasi asqa bal minan nasi ashjaru. Shi ne mafi haƙuri a cikin halitta, wanda za ga an yi masa abin da ya wasu annabawa ne tare da girman su da darajar su da kadarin su a gurin Allah, kowanne yana da girma, amma a gurin Muhammadu Rasulullahi. Mun ji annabin da ya ce rabbi la taru ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadhurhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Amma manzo Allah an yi masa abin da aka yi masa a Ta'ifa da shi ne da zai din aka ce ya yi izini, ya ce a maka da zuciya Allahumma laka qawmi bainahum la ya'lamun. A'lamun nas dama Halima ce ta shayar da shi, sannan as'alun nas ne domin a Bani Sa'ad aka shayar da manzon Allah. Za mu ji an dawo da shi bayan an tsaga kirjinsa ɗin nan, bayan lokacin da ta gama yaye shi, ta ji tsoron kar talauci ya dawo mata, saboda da tana cikin talauci take, amma ta samu arziki, sai ta ji tsoron kar talauci ya dawo, ta nemi alfarma a wurin Abdul Muttalib da sai da an da aka bata ya kai ya kawo ba ta shi da zai dawo da shi kenan. Za mu yi magana ya yi shekara 6, sai da Allah da sai da baraka su je Madina, sun kai shi can Akwal wurin Salma matar Hashim, Hashim wato dan Abdul Manaf. Ita Salma ita ce matar Hashim, ita ta yi Abdul Manaf, ita ta yi Abdul Muttalib wanda ya kama su je Musulmi. Shi Hashim mai mafatauci, mai fatauci ne, mataki ne. Kamar yana bayan a cikin fatauci Larabawa wurin jawa da gidajen Quraysh ila jin bai lati shi kai wa sai Allah ya ci wannan. Ko da Hashimu hukunci yake iya auri wata mace a Banin Najjar, inda kabarin Annabi yake a yanzu, inda masallacin Annabi yake, wannan unguwar kakannin Abdul Muttalib. Saboda haka an kai shi da yana shekara 6, yake cewa Yahudawa suna zagaya ni suna cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Saboda su Yahudawa sun san annabi tun kafin zuwan annabi. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. To yana da shekara 6 mahaifiyarsa yau fati, daman yana da ɗan wata 2 a ciki mahaifinsa yau fati, sai sa Allah ya ambace shi maraya. Alam yajidka yatiman fa'awa. Yitumu a lugar Larabci ana nufin wanda mahaifinsa ya rasu, amma akwai yatima mufradin abu fardin jauharun lam yuqassama kenan.
Shi sa annabi ba shi da wa, ba shi da ya, ba shi da ƙane, ba shi da shaƙiƙi ko la'abi ko lurmi, shi kaɗai ne sallallahu alaihi wasallam. A gurin makarantar maulidi muke yin irin wannan karatu. Saboda haka an dawo da manzo Allah bayan ya kai shekara 6, Abdul Muttalib ya karɓe shi. Daga nan za a ji maganar Abi Talib da sauransu ne da makamantan irin wannan. Shi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kowa ina faɗar gwargwadon abin da ya ɗan fahimta ne. Allah ya ba mu ƙaunar manzo Allah, kuma Allah albarkaci wannan zawiya. Saboda haka zan takaita a nan. Allah ne mai ta mana, Allah ya saka muku da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wa khatim lima sabaqa nasir al-haqi wal haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aymana abu halifa.